Idan halinka ba shi da kyau, za ka tashi ne a cikin jama'a waɗanda suke da munin hali, wanda shine abin da Allah ya faɗa: kulla ummatin tud'a ila kitabiha. Kaga don haka kowace al'umma za a ware ta ne ita kadai, mutamayyiza. A Suratun Namli, aya ta 83, Allah ya ce: wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan. Fawjan bi ma'ana aljama'a, mimman yukazzibu bi ayatina fahum yuza'un. Kaga ya gwada cewar a lahira Allah yana tattara mutane ne masu hali guda, yana hada su a wuri guda. Mutanen da suke da hali mai kyau a hada su a wuri guda, waɗanda suke da hali mara kyau a hada su a wuri guda. Sai na huɗu, idan aka ce aljasiya, yana ɗaukan ma'anar albarika alar rukab. Za ka ga kowace al'umma ta durƙusa a kan gwiwoyi. To kaga fasara biyu. Wancan za ka ga kowa ya tsaya a kan babban yatsarsa, amma nan kuma fa aka ce kowa ya durƙusa a kan gwiwarsa. To wannan fasarar sai ya zama ita ce galibi za ka ga malaman tafsiri suna ɗauka domin fassaran Alhassan al-Basri, fassaran Alhassan al-Basri, wanda shi ma babban malami ne, yana daga cikin tabi'ai. To idan aka ce tara kulla ummatin Jafiya, ana nufin me? Za ka ga kowace al'umma barikatan alar rukabi, kowace al'umma ta durƙusa a kan gwiwoyinta. To nan ma akwai dalilin da ya sa aka ce fassaran Jafiya shine barika, don akwai wani hadisi da aka samu na Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yarda. Salman al-Farisi yana cewa: inna fil qiyamati sa'atun hiya ashuru sinin. A ƙiyama akwai wani lokaci ɗaya, a ranar ƙiyama akwai wani lokaci da Allah ya ware shi, wannan lokacin tsawon shekara 10 ne tsawonsa. Ya nasu fiha jusatan ala rukabihim. Alhassan Salman al-Farisi ya ce waɗannan shekaru 10 ɗin, a ranar kiyama mutane za su durƙusa ne akan gwiwoyinsu, akan gwiwoyi mutane za su durƙusa tsawon shekara 10. Shine sai.